Assalamu alaikum. Game da wannan turka-turka da ta taso ta Ashir Idris wanda ake wa laƙabi da Mai Shirya da wannan baiwar Allah Abasiya 'yar Gudaliya. Wato al'umma bayan sun gama darawa, ko kuma in ce ana kan darawa, ana raha akan wannan al'amari da ya taso. Akwai wata magana da na gani na wani ɗan uwa mai banƙayi daga ya kamata ne ƙarin haske a kanta. Kuma ina fatan wannan saƙo ya isa zuwa ga mahukunta da 'yan uwa da dukkan wanda abin ya shafa, wala Allah su yi wa abin kallo na tsanaki da kallo na basira don ɗaukar matakan da ya dace. Wato shi aure umarni ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibada ce mai zaman kanta wanda ake samun rahmar Allah Subhanahu wa ta'ala ta ƙarƙashinta. Kuma wato ana yin aure don a cimma wasu manufofi muhimmai wanda shari'a ta ambata su. Idan muka duba tun a farkon al'amari, magana ɗisin da ya ja Ashir Idris zuwa ga wannan baiwar Allah shine halittarta. Ya ja shi zuwa gare ta, ya creating content don ya jawo hankulan mutane zuwa gare shi, abin da suke cewa trending, don ya yi trending. Kaga wato ya saba dukkan wani dalilin da ake auren mace saboda shi. Abu na biyu, bisa zato mafi rinjaye, idan aka yi wannan auren, ita wannan baiwar Allah 'yar Gudaliya ba lallai bane ta samu kulawa da dukkan abin da ake fatan mace ta samu idan ta yi aure na jin daɗi da kwanciyar hankali, wanda wannan abin a fili yake. Abu na uku, wala Allah idan aka yi wannan auren, bisa zato mafi rinjaye, ƙila wato za su yi amfani su ci gaba da wato creating content ɗin da suka fi wanda suke yi a yanzu, tunda in aka yi aure kaga ai ma'aurata ne, wanda muna gani a kafafe na sadarwar wannan, muna ganin wanda suka mai da matansu ababen da suke creating content, suke wasu abubuwa. To kaga wato garin gyara kuma an je ana ƙoƙarin rasa ido, ƙoƙarin tabbatar da ibadar aure, kuma an samar da wani yanayin da za a zo a yi ta wasa da ibadar auren ko wani abu makamancin haka. Sannan abu na uku, wato idan ba a yi nasara a wannan auren ba, ita wannan Abasiyan sai ta fi kowa cutuwa, saboda shi namiji ne, shi namiji ne zai fita, zai yi harkokin shi, zai gudanar da, saboda a ƙarƙashin shi take. In ta zauna a gida ya fita, zai yi al'amuran shi baki ɗaya. In na ce al'amuran shi, ma'ana ƙila ba lallai bane ta samu kulawa da ya dace. Ko da yanzu ya amsa cewa yana son ta, ita ma ta ce tana son shi, ta yi he is frustrated a psychologically. Mutum ko da laifi yayi, idan aka hukunta shi, akwai abubuwan da saboda ɓacin rai zai iya amsa wa'annan abubuwan ba dan hakan bane shine a cikin ransa. A shahid misali, zai iya cewa yana son ta ya aure ta, kila zai yi ne kawai saboda an kama shi ko an hukunta shi ko wani abu makamancin haka. Akwai dalilai da dama wanda na san magabata, shugabanni, idan suka faɗaɗa tunani za su iya fito da wa'annan abubuwan. Ashir Idris ɗanku ne, Abasiya ‘yarku ce, za ku iya hukunta su idan sun yi laifi. Kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta san shi ba, sai don ta yi mishi tarbiyya, ta gyara shi. In za a yi musu hukunci, a yi musu hukunci, a yi musu nasiha, a yi musu addu'a. Amma tunanin haɗa auren, wato lallai duk wanda ya tsaya ya kalli abun, ba lallai bane ya haifar da ɗa mai ido. Wala Allah kila garin gyara sai a je a rasa idanu. Muna fatan dai Allah Ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi ga baki ɗaya. Allah Ta'ala ya zaɓa mana abokan zama nagari. Allah Ta'ala ya shirye mu. Allah Ta'ala ya shige mana gaba a cikin al'amuran mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum. Game da wannan turka-turka da ta taso ta Ashir Idris wanda ake wa laƙabi da Mai Shirya da wannan baiwar Allah Abasiya 'yar Gudaliya. Wato al'umma bayan sun gama darawa, ko kuma in ce ana kan darawa, ana raha akan wannan al'amari da ya taso. Akwai wata magana da na gani na wani ɗan uwa mai banƙayi daga ya kamata ne ƙarin haske a kanta. Kuma ina fatan wannan saƙo ya isa zuwa ga mahukunta da 'yan uwa da dukkan wanda abin ya shafa, wala Allah su yi wa abin kallo na tsanaki da kallo na basira don ɗaukar matakan da ya dace. Wato shi aure umarni ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibada ce mai zaman kanta wanda ake samun rahmar Allah Subhanahu wa ta'ala ta ƙarƙashinta. Kuma wato ana yin aure don a cimma wasu manufofi muhimmai wanda shari'a ta ambata su. Idan muka duba tun a farkon al'amari, magana ɗisin da ya ja Ashir Idris zuwa ga wannan baiwar Allah shine halittarta. Ya ja shi zuwa gare ta, ya creating content don ya jawo hankulan mutane zuwa gare shi, abin da suke cewa trending, don ya yi trending. Kaga wato ya saba dukkan wani dalilin da ake auren mace saboda shi. Abu na biyu, bisa zato mafi rinjaye, idan aka yi wannan auren, ita wannan baiwar Allah 'yar Gudaliya ba lallai bane ta samu kulawa da dukkan abin da ake fatan mace ta samu idan ta yi aure na jin daɗi da kwanciyar hankali, wanda wannan abin a fili yake. Abu na uku, wala Allah idan aka yi wannan auren, bisa zato mafi rinjaye, ƙila wato za su yi amfani su ci gaba da wato creating content ɗin da suka fi wanda suke yi a yanzu, tunda in aka yi aure kaga ai ma'aurata ne, Wanda muna gani a kafafe na sadarwar nan, muna ganin wanda suka mai da matansu ababen da suke creating content, suke wasu abubuwa. To kaga wato garin gyara kuma an je ana ƙoƙarin rasa ido, ƙoƙarin tabbatar da ibadar aure, kuma an samar da wani yanayin da za a zo a yi ta wasa da ibadar auren ko wani abu makamancin haka. Sannan abu na uku, wato idan ba a yi nasara a wannan auren ba, ita wannan Abasiyan sai ta fi kowa cutuwa, saboda shi namiji ne. Shi namiji ne, zai fita, zai yi harkokin shi, zai gudanar da, saboda a ƙarƙashin shi take. In ta zauna a gida ya fita, zai yi al'amuran shi baki ɗaya. In na ce al'amuran shi, ma'ana ƙila ba lallai ba ne ta samu kulawa da ya dace. Ko da yanzu ya amsa cewa yana son ta, ita ma ta ce tana son shi, ta yi he is frustrated psychologically. Mutum ko da laifi yayi, idan aka hukunta shi, akwai abubuwan da saboda ɓacin rai zai iya amsa wa'annan abubuwan ba dan hakan ba ne shine a cikin ransa. A shahid misali, zai iya cewa yana son ta ya aure ta, kila zai yi ne kawai saboda an kama shi ko an hukunta shi ko wani abu makamancin haka. Akwai dalilai da dama wanda na san magabata, shugabanni, idan suka faɗaɗa tunani za su iya fito da wa'annan abubuwa. Ashir Idris ɗanku ne, Abasiya ‘yarku ce, za ku iya hukunta su idan sun yi laifi. Kaza tana taka ɗanta ne ba don ba ta san shi ba, sai don ta yi mishi tarbiyya, ta gyara shi. In za a yi musu hukunci, a yi musu hukunci, a yi musu nasiha, a yi musu addu'a. Amma tunanin haɗa auren, wato lallai duk wanda ya tsaya ya kalli abun, ba lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Wala Allah kila garin gyara sai a je a rasa idanu. Muna fatan dai Allah Ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi ga baki ɗaya. Allah Ta'ala ya zaɓa mana abokan zama nagari. Allah Ta'ala ya shirye mu. Allah Ta'ala ya shige mana gaba a cikin al'amuran mu gabaki ɗaya.